To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wani shugaban 'yan bindiga tare da yaransa bayan sun zo karɓar kuɗin fansa. Su dai waɗannan 'yan bindiga asirinsu ya tonu ne bayan sun sace wani bawan Allah, inda aka yi ciniki da su aka daidaita kimanin miliyan 4 da ɗan wani abu. To daga nan lallai shi ne ɗaya daga cikinsu ya zo ya karɓi wannan kuɗin fansa, inda kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar cafke shi, wanda daga bisani aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ana kamo su. Duk da haka, a cikin zantawar da aka yi da waɗannan 'yan bindiga, lallai har yanzu ba a samu nasarar kama su gaba ɗaya ba. To amma lallai kafin a ba da kuɗin wannan fansa, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta nuna cewar lalle waɗannan ɓarayi an riga an san inda suke. To amma dalilin da ya sa aka ba da wannan kuɗin fansa shine idan yanzu aka ce lalle za a yi ƙoƙari a yi amfani da ƙarfin tsiya domin a je a karɓo waɗannan wanda ɓarayi suka sace, to a ƙarshe za su iya halaka su. To dalilin da ya sa kenan aka shirya musu gadar zare, inda aka buƙaci lalle su zo su karɓi wannan kuɗin fansa. To bayan kuma sun zo su karɓi wannan kuɗin fansa ne, a ƙarshe kuma lalle 'yan sanda suka yi carab da su. Abin da zai baka haushi shine mu mutanenmu na Najeriya ba su iya abu ba. Duk wani abu da aka ce yanzu ya riga ya shigo sabo ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle za ka ga talakawa suna Allah Allah su shiga wannan abu, ko dai mai kyau ne ko kuma mara kyau ne. Haka za ka ga mutanenmu suna rige-rige domin su shiga wannan abu. Da dama kuma za ka ga wani abin ya zo abu ne na cutar da al'umma, abu ne wanda kowa san cewar ba daidai ne ba, amma kuma sai ka rasa ya ake mutane suke ƙoƙarin su shiga wannan abu. Duk da dai wani lokaci su wa'innan masu garkuwa da mutane ko kuma daga cikinsu masu yin ƙaramar sata wadda ba su da bindiga, za ka ji an kama su sukan danganta wannan abun da talauci, wanda kuma wannan zalunci babu wani abu da ya haɗa shi da talauci. Domin ko da wani lokaci kai in an kama ka ka ce talauci ne ya sa ka wannan harka, shi ma wanda ka kama talaka ne ɗan uwanka bai da kuɗi. Wanda da a shekarun baya lokacin da waɗannan miyagu suka fara wannan harka na garkuwa da mutane, za ka ga suna kama manya-manyan masu kuɗi ne kaɗai. Sannan kuma idan sun kama su sun tafi da su daji, za ka ga ba ƙishirwa babu yunwa, sannan har sallah za a barka ka yi, sannan kuma ba za a taɓa dukan ka ba. Amma sai dai kowa yanzu ya san irin halin da muke ciki a halin yanzu. 'Yan bindigan nan zamani ya riga ya canza, in suka zo gari za su sace mutane, na farko za su kashe wasu da dama, sannan kuma gaba ɗaya wannan garin su sa wuta su ƙona shi, duk wata dukiya da ke wannan cikin gari su lalata ta, sannan kuma su tafi da mutane daji. A cikin haka kuma su kira waya su ce lallai sai an ɗauki kuɗi an ba su, wanda kuma idan aka yi gaddama ba a ba su wannan kuɗi ba, sannan na hannunsu a kashe su. Abin da ke faruwa shine ko da wani lokaci akwai manya-manyan malaman addini a ƙasar nan tamu Najeriya, irin babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto da Sheikh Bello Yabo, wanda sun sha fitowa ba su ɗaya ba ba su biyu ba suna mana wa'azi cewa lalle wayannan 'yan bindiga a daina ɗaukar wannan kuɗin fansa ana ba su, domin lalle wannan ba su kuɗin fansa ba daidai ne ba. Domin yau idan ka ɗauki kuɗin fansa ka ba su don sun kama ɗan uwanka, to lalle da wannan kuɗi za su yi amfani gobe su ƙara dawowa su kama ka ko kuma su ƙara kama ɗan uwan wani. To amma idan ya zamanto lalle duk inda suka je suka yi wannan ɓarna ba za a taɓa ɗaukar kuɗin fansa a ba su ba, to lalle ana gani su da kansu za su yi haƙuri kuma za su daina aikata wannan ɓarna. Amma matuƙar ko da wani lokaci sun san za su zo su yi wannan harka na garkuwa da mutane, sannan kuma za a ɗauki ɗimbin dukiya a ba su, to lalle abin da suke lalle ba su taɓa sani ba su taɓa bari ba. Abin da zai baka haushi shine wayannan 'yan bindiga kowa san cewar watanni 3 da suka wuce baya lalle an riga an yi sulhu da su a jihar Katsina, inda shugaban 'yan bindiga da kanshi ya zo, Adamu Aliyu Yankuzo, wanda kuma idan ba ku manta ba shi kun san cewar dama tun shekaru 10 da suka wuce baya an taɓa yin sulhu da shi a jihar Katsina, amma kuma daga baya ba san dalilin da yasa ya zo ya karya wannan sulhu ba, inda ya zo ya ci gaba da garkuwa da mutane. Duk da dai wani lokaci lallai sukan fake da cewar ko da an yi sulhu tsakaninsu da mutanen gari, 'yan sa kai da sauran sojoji suna kama suna kashewa, amma su dama sojoji duk wannan sulhu da ake yi mafi yawanci zaka ji sun ce lallai su babu ruwansu da wannan sulhu, kawai lallai sulhu in ka sulhunta lallai shine kawai ka aje makami ka zo ka rungumi zaman lafiya, to shine sojoji za su iya ƙyale ka. Amma matuƙar za a ce za a yi sulhu da kai sannan ka ɗauki bindiga ka tafi da ita daji, to lallai fa su sojoji ko da wani lokaci In sun kama ka za su hukunta ka. Abin da ake fakewa da shi shine ko da wani lokaci su wannan 'yan bindiga idan an yi sulhu da su, zaka ji sun fito cewar ko da sun aje bindigoginsu shine to waɗancan ba a yi sulhu da su ba, su kuma a ƙarshe za su je su yaƙe su. To ta nan waje sai a ga da dama lalle 'yan bindigar nan suna da gaskiya, domin idan sun aje wannan makamai kuma suna cikin wannan daji, to lalle 'yan uwansu wanda ba sulhu da su ba za su dinga kama su suna kashewa. Sai dai ko da wani lokaci mutane sukan ce lalle idan ne har tsakaninsu ga Allah sun yarda da wannan sulhu shine, to su kwaso ina su ina su su bar wannan daji kuma su dawo cikin gari, inda kuma za a ci gaba da zama tare da su ba tare da an samu matsala ba. Duk da dai kowa san da dama irin 'yan ta'adda wanda suka tuba, musamman idan ka je jihar Borno, za ka gwamna lalle ya ware musu gurare daban inda kuma ya gina musu gidaje, sannan kuma an ba su masu gadin su gudun ciwon lalle kada su wanda ba su tuba ba su kawo musu hari su dinga kashe su. Domin kun san abin da ke faruwa kenan yanzu, ko da wani lokaci kai kace ka tuba ka ba aikin barna, shi kuma duk wanda bai tuba ba ya ba wannan aikin barna, a ƙarshe zai dinga kawo hari ya dinga ƙoƙarin lallai bari ya zo ya ci mutuncinka. To amma wani lokaci kuma idan wa'innan 'yan ta'adda sun tuba, akan iya haɗa su da jami'an tsaro, inda za ka ga suna zuwa duk inda suka san abokan ta'addanci suna nan, ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana kamo su. To sai dai kuma wani lokaci wasu 'yan ta'addan idan sun ce sun tuba, ba wai sun tuba tsakaninsu ga Allah ne ba, a'a, sukan zo ne kuma wani lokaci kaga wayancan ɓarayin dajin lallai suna tare da su a matsayin cewar sun rabu da su can sun tuba, sannan kuma a'a, anan kuma a baɗini suna tare da su inda suke musu informa. Wani lokaci a ƙarshe ga ana cutar da jami'an tsaro, domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani ɗan Boko Haramun wanda ya tuba a jihar Borno, sannan kuma aka haɗa shi da jami'an tsaron sojoji, amma kuma wannan jami'an tsaron sojoji ya tare da su a zahiri ya tuba, amma kuma a baɗini munafiki ne, inda yake yin informa yake ga 'yan Boko Haramun sirrin sojoji, inda kuma da dama dalilin haka akan zo a kama sojoji a kashe. Kuma a wancan lokaci asirinsa ya tonu ne bayan lalle da ya bar nan hannun sojoji, inda ya tafi wajen 'yan Boko Haramun. Bayan ya yi sati 2 ne daga baya sai aka kawo hari aka kashe sojoji. Daga baya kuma ikon Allah cikin wanda suka kawo hari sai aka samu nasarar cafke shi. To bayan an cafke shi ne daga nan sai ya fito ya bayani filla filla abin da ke faruwa. To shi yasa ko da wani lokaci a irin wannan gaban muke kira da lalle ko da wani lokaci idan wayannan 'yan ta'adda sun riga sun tuba, to lalle a daina ɗaukar su ana cakuɗa su da jami'an tsaro, tunda an fahimci cewar lalle wasu daga cikin su sukan fake da haka cewar lalle sun tuba, a haɗa su da jami'an tsaro, wanda kuma a ƙarshe su dinga mawancin 'yan uwansu informa a ci gaba da cutar da jami'an tsaro. Domin ko da lokaci kowa san cewar wannan abin yana bada mamaki, zaka ga wani lokaci jami'an 'yan sanda ko sojoji ko 'yan sa kai sun shirya domin su shiga daji lalle su je su yaƙi wannan 'yan ta'adda, amma kafin su je sai kaga an kira su a waya an gaya musu ga irin halin da ake ciki, wanda kuma a ƙarshe sai ga 'yan ta'addan nan sun shirya sun samu guri sun ɓoye, wanda kuma kafin sojojin Najeriya su isa wannan guri sai ka ji an ce gaba ɗaya an kama su an kashe su. Musamman yanzu ka duba ga irin abubuwan da suke faruwa a jihar Borno, sojojinmu an kashe wanda ba san iyakarsu ba. Janar janar ɗin soja kawai yanzu a cikin shekarar nan an kashe ya kai kusan mutum huɗu, wanda za ka ga wani lokaci suna zaune ne suna gadin wani ƙauye haka, amma kuma sai ga 'yan Boko Haram ɗin sun kawo hari sun kama su sun kashe. Ku duba ku gani mummunan harin da aka kai cikin watan azumi wanda ya tada hankalin jama'a matuƙa. Kuna gani yadda 'yan Boko Haram ɗin nan suka kashe sojoji da yawa, sannan kuma suka kashe jama'an gari da yawa. Banda haka kuma suka ɗebi mutane wajen kimanin mutum 400, yara da kuma ƙananan mata, yara da manyan mata da kuma yaransu, inda aka tafi da su a wannan lokaci. Kuma kuna gani inda suka ce lalle yanzu ba za su sake su ba sai an ɗauki kuɗi da ya kai kimanin biliyan 5 an ba su, wanda kuma kowa san cewa wannan buƙata da waɗannan mutane suka nema lalle gwamnati da matuƙar wahala ta iya shika shi, domin yanzu aikin da ke ƙasar nan gwamnatin nan namu za ta yi ko a'a wancan aiki da 'yan Boko Haram suka ƙirƙiro. To kaga fa abin da matuƙar wahala lalle a cika wacce ka'ida nasu. Duk da dai wasu suna iya gani kila ko da gwamnati ita ba ta ɗauki wannan kuɗi ba, kila su iyalansu idan sun ga suna da wannan kuɗi tunda suna son 'ya'yansu da matansu, to kila su su haɗa wannan kuɗi su ba su. To amma wannan kuɗi suka nema, lalle kowa san cewa talaka bai isa ya haɗa wannan kuɗi ba, sannan a manyan masu kuɗi ma lalle ba kowa ne zai iya ɗaukar wannan kuɗi ba domin ya bayar a ceci rayuwar wa'ancan mutane. Kuma ko da wani lokaci kamar yadda malaman addini suke faɗa shine fa idan a ɗauki wannan kuɗi yanzu an ba su, an fa ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, gobe kuma za su in su saki waɗannan za su je su ƙara kama wasu ne, kuma za su ƙara cewa lallai sai an ba su wannan kuɗi. Amma abu da ya fi kamata shine a shawarce shine irin wannan 'yan Boko Haram lalle a nuna cewa za a ɗauki wannan kuɗi a ba su, amma a yaudare su cikin hikima, lalle a faɗa musu da harbi, a ƙarshe a kakkashe su, a ƙwato wannan mutane a dawo da su. Amma idan aka ce lalle yanzu za a ji tsoron su, in ba ba su wancan kuɗi ba za su kashe waɗancan mutane, to a ƙarshe abin da zai iya faruwa kenan, a ɗauki kuɗin a ba su kuma su kashe mutanen, tunda kowa san cewa wayannan azalimai ba su da ka'ida kuma ba su da amana. Kuma yanzu a ƙasar nan ta Najeriya kowa san cewa da kuɗin fansa yana hana 'yan bindiga su daina kawo hare-hare a arewacin Najeriya, irin biliyoyin kuɗin da suke karɓa duk shekara, ni ina ganin da yanzu waɗannan mutane sun tuba sun daina kawo wannan hare-hare. Amma gashi nan duk shekara za ga Kuɗi suke karɓa biliyoyi, amma kuma wannan harare na ta'addanci suke kawowa har yanzu ba su daina kawo ba. Muna roƙon Allah, duk masu sa hannu a cikin wannan al'amari, Allah ya tona asirinsu.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu wani sabon salo na yadda a 'yan satukan da suka wuce muka samu labarin cewa an shigo garin Katsina har an ɗauki wasu mutane. Kuma wannan ya ba mu takaici, musamman ɗaukan shi wannan bawan Allah da aka yi da kuma satar shanu da aka zo har cikin gari, aka je a wani gidan gona na wata baiwa Allah, Hajiya Aisha, ita ma aka kore mata shanu. A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ɗauki mataki wanda ya dace, kuma alhamdulillahi, a lokacin da jami'in 'yan sanda wanda suke kula da harkar sata da garkuwa da mutane, shugabansu wato CSP Alphonse Andrew, ya jagoranci 'yan sanda inda aka kai su mame, kuma Allah ya ba da nasara lokacin da aka sace wani bawan Allah har gidansa, wani mai suna Ammar Abdulkadir, ɗan shekara 27, a unguwar Sabon Gida da ke cikin birnin Katsina, kuma aka ɗauke shi aka yi cikin daji da shi. Daga baya, bacin mun gudanar da bincike, 'yan uwansa sun je sun karɓo shi, kuma muka bi baya muka yi bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama mutanen da suke da hannu, waɗanda suka gayyato ɓarayin daji suka zo aka sace yaron nan, aka ba da kuɗin fansa naira miliyan 4 da ko dubu 600 ne, wanda har daga cikinsu an raba kuɗin nan, ana ce ana musu waya daga cikin daji su je su karɓi nasu kasan miliyan 2 da wajen dubu 600. Akwai Yusuf Usman, ku zo mana, ku zo kuku dukanku, iya ku wanda kuke case. Akwai Yusuf Usman, ɗan shekara 27, wanda yake yana zaune a bayan gidan Lema Jibril, nan bayan gidan Lema Jibril da ke cikin birnin Katsina. Da Kabir Bello, ɗan shekara 20, wanda yake zaune a unguwar Yammawa cikin garin Katsina. Akwai Sani Musa, ɗan shekara 31, da ke unguwar Tudun Baras da ke cikin birnin Katsina. Akwai Salisu Ya'u, wanda ake wa lakabi da Mai Rafane, ɗan shekara 37, wanda ke zaune a ƙauyen Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Su da kansu sun yi magana da bakinsu, su suka yi wannan aiki, suka gayyato ɓarayi suka zo suka sace wannan ƙani na ɗan group, suka yi cikin daji da shi. Kuma saboda muna so mu ceto yaron nan da ransa, mun san inda aka kai yaron nan a cikin daji, to amma saboda hatsari na rayuwarsa kuma da ganin cewa kada mu tafi can waɗannan su gudu, muka yasa 'yan uwansa suka ba da kuɗi naira miliyan 4 da wani abu aka karɓo shi. Kuma har lokacin da muke bincike, an kira wasu a waya an ce su je cikin daji domin su karɓi nasu kasan naira miliyan 2 da wajen dubu 600. Ina akwai Yusuf Usman, don na faɗe su. Yusuf, zo.
Na?
Kai Yusuf, kai ne abokin wannan bawan Allah da aka sace.
Exactly.
Amar Abdulkadir.
Kwarai kuwa.
Ya sunanka?
Sunana Yusuf Usman.
Ɗan ƙaro gaba. Yusuf Shekara ka nawa?
Usman. 27.
27.
Yes.
27.
Insha Allah.
A ina kake da zama?
Nan bayan gidan Lema Jibrin.
To, me ya faru?
Abin da ya faru, wata 2 da ta wuce, around December, a November, sai wannan ɗan uwan nawa, wani ya kira shi ta waya, ni ban san ko waye ba. Sai ya ce mai da Allah ya za a yi, ya za a yi.
Ka ɗaga muryanka.
Suna son su samu wasu kuɗi ma ba su san yadda za ni ce to ni ma ai kaga dai ni zanne nike gari.
Waye ɗan uwanka?
Gashi nan.
To.
Kabiru Bello. To sai suka yi wa tsakaninsu da direba. Sai suka yi magana can. To sai suka zo sai suka ce min da Allah cikin abokaina wane ne nake gani kamar za a ɗan samu kuɗi haka.
Idan an sace shi za a samu kuɗi.
Eh, haka ba. Sai na ce to gaskiya duk cikin abokaina ba ni da wanda za in an ɗauka za a samu kuɗi Sai shi wannan bawan Allah.
Shi wa?
Shi Ammaru.
Ammaru, eh.
Eh, insha Allah.
To ya aka yi ka san Ammaru za a samu kuɗi?
Ammaru abokina ne.
Ya aka yi ka san za a samu kuɗi?
A saboda shi kaga yana harkan magani.
To.
Chemist. To ni shi kaɗai na sani kuma
Kuma ka san ɗan uwan shi gidansu akwai kuɗi?
A'a, wannan gaskiya ban sani ba. Ko ga abun nan ɗin na rubuta, ko ga statement ɗin.
To.
Wannan ban sani ba.
To sai aka yi yaya?
To ni kaji inda kawai aka tsaya. Sai wata rana na dawo daga gidan wannan, gidan yayanmu can Sabon Gida. Sai na haɗu da shi Ammaru. Mashin ɗin shi ya yi faci. Sai ce to dan Allah in ida miƙa shi gidan shi. Sai na ida miƙa shi gidan shi. To kaji yanda aka yi.
To.
Nan na miƙa shi gidan shi.
To maganar sa ɗaukan shi ba ya aka yi?
Shi maganar ɗaukar shi, maganar gaskiya, ba ni na ɗauke su na kai su gidan shi ba. Maganar gaskiya. Nan inda yake kasuwar shi nan suka bi shi baya, suka ga gidan shi. Kaji yanda aka yi.
Su waye suka bi shi?
To wannan ni dai gaskiyar lamari.
Kai ka ba da labari, ka gaya wa ɗan uwanka, ko?
To ai yanzu ma na maimaita abin da na gaya mashi.
To shikenan, kai daga inda aka tsaya.
Tambaya guda. A lokacin da ka ɗauke shi ka kai shi gida ne?
Shi wa?
Shi Ammaru. Me ya faru a ƙofar gida?
Babu abin da ya faru da ni da shi kuma.
Yana fitowa aka haɗa da kai aka tafi tare da kai?
A'a, ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Ni ban ma je kwata-kwata wurin gidan shi.
Ya isa. Kai, ka yi mana bayani.
Yawwa, ban je ma.
Ka ji daga inda ya tsaya cewa kai sai nuna maka Ammaru fa za a samu kuɗi. Sauran bayani kai ka yi, ka zo nan kai mana bayani. Tako a hankali, yawwa, kusa kam. To.
Yawwa, kamar yadda ya hiɗi, haka ya hiɗi ma. Bayan wannan sannan sai na gane gidan nashi shine he aka zo aka ɗauke shi.
Shi ya nuna maka gidansu Ammaru?
Wannan? A'a, ba shi ya nuna min.
Me ya faɗa maka?
Kawai dai ya ce man dai nan wajen Sabon Gida yake. Da ya zo nan wajen Sabon Gida yake kuma.
In ka je can ka yi tambaya.
Yauwa, he na gane.
Ka kai tambaya ka, to kai kuma su wa ka gayyato?
A ni ko ba wanda na abun ga shi wannan ne ya sani.
Ka shi Sani.
Sani.
Shi ka gaya wa. Ka ce to ka je ka ga gidan su wane. Ko? To a shirya yadda za a yi a zo a ɗauke shi ko yaya? To kai Sani zo kai bayani. Kowa yana da role ɗin da ya play. To ɗan ƙaraso. To yi mana bayani.
Kamar yadda ya faɗi haka ne. Shi ya faɗa.
A ka gan su za ka kalla.
Shi ya faɗa mani ya ce an samu wani wanda mai kuɗi wanda za a ɗauka.
Yo gaba.
In nemo wa'anda mutanen daji su zo su ɗauke shi, za a samu kuɗi gare shi. Na ce ni gaskiya wannan aikin ba aikina ba ne.
Ka ɗaga muryarka.
Tsoron wannan aikin nake yi. Yana tunanin, yana ganin kamar ba matsala idan aka yi haka nan. Ya ce mani in Allah ya yarda ba matsalar komai. Na ce ni gaskiya wannan aikin ban saba yin wannan aikin. Abin da nake gudu a aikata wannan aikin ga da baya a samu matsala. Ya ce mani kawai ba matsalar komai, kawai in kira su. To shi ne kuma dama suna kira na dan Allah a samu wani mai kuɗi a zo a ɗauke shi a samu kuɗi. Na ce gaskiya ni bani da wani mai kuɗi wanda na sani wanda za a zo a ɗauka. Na ce kuma ni wannan huɗɗai ba huɗɗa ta ba ce. Kawai ka ji.
To.
Me ke alaƙarka da su har suka san ka?
Shi wannan gudan alaƙa ta da shi, na daɗe tare da shi, yawon kiwo ya haɗa ni da shi tun ana zaune lahiya.
To yanzu da ka kirawo, wa ka gaya wa?
Da na kira su?
Wa ka faɗawa a daji?
Shi wannan Ibrahim ɗin, shi dama shi kaɗai ne wanda na sani, shi ne wanda nake waya da shi.
To sai ka ce masa ya zo?
Eh, dama yana kira na yana tambaya ta, ni dai ban ce mashi komai.
Su nawa suka zo?
Su uku suka zo.
A kan me suka zo?
Akan a kawo su gidan shi wannan mai kuɗin.
A kan me suka zo? A kan babur ko mota?
A kan mashuka suka zo.
Sun zo da bindiga?
Eh, sun zo da bindigu.
Wace irin bindiga?
To gaskiya ni da yake ban san sunannakinsu ba, amma dai guda biyu ne.
Sun zo da bindiga. Kai ka kai su gidan?
A'a, ni ai ban san gidan ba.
To waye ya san gidan?
Shi wannan Kabir ɗin shi ya san gidan.
Shi ya kai su?
Eh, shi.
Tare da kai da shi kuka je?
Tare da ni da shi.
Da shi kuka raka su?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Garin nan kawai sai muka abun ga, sai muka tadda su ƙofar gida. Sai muka tafi da su da bincike, aka bincike su, sai suka ce wannan shi ne.
Ina kuka kai shi? Ina kuka kai shi da aka kama shi? Ina kuka ɗauke shi, shi Ammaru?
To ni dai iyakata da su nan wajen Sabon Gari, garin nan kawai na rabu da su sai suka tafi da shi.
Aka juyo sai suka tafi da shi.
Da shi daji. A'a, ni ba su bani ko 'yar biyar ba.
To, Ai sun buga muku waya lokacin da aka biya su kuɗi. Nawa suka ce ku zo ku karɓa naku?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa.
Wa suka gaya wa?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa ba.
A'a, ai sun bugo waya suka ce.
An bugo waya.
Eh, sun kira, sun ce dai mu je mu karɓi kuɗi.
Nawa?
Ba su faɗi ba. Sun ce sai mun je sannan su faɗa mu.
To yanzu shi wannan me ya alaƙa ka da shi?
Shi ba.
Shi Ibrahim.
Shi kawai harkar kiwo ce ta haɗa da shi tun lokacin da ake zaune lafiya.
Kuma ha kuke ta waya?
Eh, muna waya da
Kuna gaya musu labari me yake zuwa, me yake dawowa?
Wannan shine kawai na farko wanda muka taɓa gaya
Shanun da suka ɗiba, nawa aka bashi?
A kes ɗin shanu wanda aka je gidan gona Hajiya Aisha.
A'a, wannan ba na shi.
Wancan kes ɗin shanu nawa aka baka?
Wannan shanu guda biyar aka bani.
Ina suke?
Suna can dama, ko da muka je kawai su tahiya suka yi da su, ni ban je ba.
Ku nawa kuka zo ka aiki shanun can?
Mu shidda ne.
Ga wani can yana ƙoƙarin yayi magana. Wannan na kusa da kai.
Waye?
Eh, wannan.
Wannan malam, ai shi malamin su ne. Shikenan, ku je ku zauna.
Zan.
Je ka zauna.
Daga ƙarshe, shawarar da zan ba wayannan 'yan bindiga wanda su asirinsu bai riga ya tonu ba. Kaga wasu suna cikin daji, wasu kuma suna zaune a nan cikin gari. To lallai duk wanda ya san yana wannan harka na ta'addanci ko kuma shi ɓarawo ne mai zuwa saci kayan mutane, to tun kafin guri ya ƙure masa, kamar yadda waɗannan guri ya ƙure musu, to ya tuba ya daina wannan aika-aika. Idan kuma baka tuba ba har asirinka ya tonu, ka riga ka shiga hannun 'yan sanda, to ka tabbatar babu wani sassauci da za su maka. Duk wani hukunci da dokar ƙasa ta tanada, lalle sai an yi maka shi. Kamar yadda kai baka ji tsoron Allah ba, baka ji tsoron idon mutane ba, to haka su ma 'yan sanda ba za su ji tsoron kama ka su gurfanar da kai a gaban kotu ba domin a hukunta ka. Domin su kansu yanzu waɗannan da aka kama a halin yanzu, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, sun sha jin kiraye-kiraye na mutane cewar lallai su bar wannan aikin da suke, ba abu ne mai kyau ba. Tun daga kan ire-irenmu 'yan kafafen sada zumunta da kuma jami'an tsaro da kuma gwamnatin ƙasa, kullum ana fitowa ana irin wannan kiraye-kiraye, amma ba su ji ba. To amma yau za su ji a jikinsu tunda sun riga sun shiga hannu. Kuma muna roƙon Allah, duk wasu wanda suke da hannu a cikin irin wannan aika-aika na cutar da mutane, Allah ya ƙara tona asirinsu 100%. Shine addu'an da muke yi kullum. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu ko da wani lokaci.